Kira Asadul Islam, dan maulan Dr. Idrisu, dan maulan Sa'afa Kallahu, yadda ya zo yana magana na shirme, magana na daƙiƙanci, magana na hauka. Wai na ga wani kilif na shi da yake cewa wai kar a sake 'yan ɗariƙu su wautar da hankalin mutane. Bidiyon Maulana, ɗaya daga cikin 'ya'yan Maulana Shehu Ibrahim Inyass a garin Makka da su Shehu Tijjani suna yin a garin Madina suna yin wazifa, wai kar a wautar da hankalin mutane, ko kuma idan har ɗariƙar gaskiya ce, me yasa da suka je suna wazifa a masallacin manzo Allah, menene yasa ba su sa farin kyalle ba? Ai za a hana su, ai ba za a ba su sai ba. To Asadul Islam, ga bidiyo zan tura maka ka gani tare da Maulana Sheikh Mansur Imam nan Kaduna, ga su a Madinar manzo Allah suna yin wazifan kuma da farin kyallen, ko ba a hana su ba. Waye ya gaya maka su 'yan Madina an gaya maka ba san Shehu Tijjani ba ne? Ka je ka gani a jikin harami, kai ne ina ganin baka taba zuwa ba. Ka je ka gani a jikin harami na Madina akwai shagunguna na Larabawa da dama masu sai da carbi, wanda in su ganka da carbi su ce maka anta Tijjani, za ka ce eh, za su ce maka su ma 'yan Tijjaniya ne. Suna nan da yawa 'yan ɗariƙar Shehu Tijjani a harami a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba wai 'yan Najeriya ba ne kawai suke yin wazifa, a akwai Larabawa, ko a cikin sahun wazifa maza ga akwai Larabawa. To yanzu ga bidiyo zan nuna maka, ya kai dan maula, ya kai dan maula bin al-Qasim, bin al-Qasim ne kake ko wane ne? Bari ba in sa maka bidiyo kaga gashi nan da farin kyallan a Madinar manzon Allah ana yin wazifan ko ba a hana ba. Wa ya gaya maka su 'yan Madina ba su san Shehu Tijjani ba? Wa ya gaya maka 'yan Madina ba su san ɗariƙar Shehu Tijjani ba? Babu wanda bai sani ba. Manya-manyan limaman Makka sun san Shehu Tijjani, sun san ɗariƙarsa. Manya-manyan malaman limaman Madina sun san Shehu Tijjani, sun san ɗariƙarsa. Haka shugabannin ƙasa sun san Shehu Tijjani, sun san ɗariƙarsa. Waye zai hana? Kuma abin nan da muke yi na wazifa a masallacin manzon Allah gashi da farin kyallan, kuma inda ba shi inda shirka ne kamar yadda kuke cewa da kafirci ne da biɗa, ai da an zo an tashe su. Tunda kai ka sani ko kuma ban sani ba, kai ko ka taba zuwa ko baka taba zuwa ba, duk mutumin da ya je harami na Makka ko na Madina zaka samu ba inda zaka samu babu 'yan sanda, ba inda ba zaka samu babu security, babu DSS, ba inda zaka samu babu wani matakin wani shugaban tsaro, wani ɗan sanda ko DSS ko masu kasancewa cikin fararen kaya, babu inda ba za ka samu ba, ko ina akwai su. Gashi kuma haka ake ɗariƙar, haka ake wazifar, haka ake shimfiɗa farin ƙyallen. Ƴan uwa, barin samu gani, kai ma bari gani da idanunka. Gashi. To, Ibn al-Qasim gashi ka gani. San gani, to ga farin kyallen a Madina, a masallacin manzon Allah, ga Maulana Shehu Mansur nan Kaduna kana kallo. Yanzu haka yana can, yanzu haka maganar da ake, yanzu haka yana Madinar manzon Allah, yanzu haka maganar da ake. Eh? Ana shirye-shirye aikin hajji. To saboda haka maganar banza kake yi ka ce wai ai ka arena wa mutane wayo, idan an isa a je masallacin manzon Allah mana a yi wazifa a sanya farin kyalle. To ga wazifa ana yi da farin kyalle. Wa zai hana? Babu wanda zai hana. Ita ɗariƙan nan fa ta Shehu Tijjani. Fa ma fihi, barin karanta maka diwani, ga diwani Shehu Ibrahim. Barin karanta maka Sairul Qalbi. Ni barin baka karatu kai bin Al-Qasim Asadul Islam, barin baka karatu. Bari mu je cikin Sairul Qalbi. An fahimta ko? Bari mu je cikin Sairul Qalbi, manasiku kai. Bari mu je cikin manasiku. Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yadda ya ce alaikum bi hablillahi lil abdi wasikan. Sai ya ce fa nahaju yunawi zikira nahaju shaqa'i. Hanyar yan izala hanya ce ta tsiya. Hanya ce ta tsiya wallahi. Hanyar wahabiyanci, hanyar su Ibn Taymiyya, hanyar su Abdul Wahhab, hanyar su ainihin Albani, hanya ce shaqa'i, hanya ce ta tsiyar duniya, hanya ce ta tsiyar lahira. Kada ka sake ya ku al'umma, wallahi kada ku sake ku bi hanyar wahabiyanci. Wallahi hanyar wahabiyanci hanya ce da take hana zikiri. Kuma Shehu ya ce alaikum bihablillah, na ba ku umarni ku riƙe igiyar Allah. Billahi wasiqan, bihablillah lil abdi wasiqan, wanda wannan igiyar Allah gabawa ita ce abin amincewa. Bawa ya zama ya amince da igiyar Allah, ya riƙe igiyar Allah, kar ya sake ta.
Fa nahajun yunawi zikira, ai fa nahajun yunafi zikira, da hanyar da yake kora ainihin ambatan Allah. Wai shigo gidan nan bata nan. Da hanyar da yake kore ainihin zikirin Allah, nahaju shaqa'i, hanya ne na matsiyatan duniya, hanya ne na matsiyatan lahira. Kaga hanyar wabiyawa hanya ne na matsiyatan duniya, hanya ne na matsiyatan lahira. Saboda ga muna kira zuwa gare ku ya ku al'umma, kada ku bi hanyar wahabiyanci. Wallahi hanya ne na matsiyata a duniya, hanya ne na wanda za su tashi da tsiya a lahira. An fahimta ko? Sai Shehu Ibrahim ya ce wa in qulta halzal wirdu, da zaka tambaye ni kace shin wannan wurdin na Hajji Muhammadin hanyar Annabi Muhammad ne? To inda wurdin na Tijjaniya kai Asadul Islam, inda ba hanyar manzon Allah ba ne, da suke wannan zikirin a garin Madina da an zo an hana su. Ga farin kyallan a garin Madina, ga farin kyallan gashi nan gashi nan, amma ko ba a hana su ba. Mu ma da muka je mun shimfiɗa mun yi, mun je muna shimfiɗawa muna yi, muna yi, ba wanda yake hana mu. Naji Muhammadin, shin wannan farin kyalle da ake shimfiɗawa ana zikiri, ana wazifa, ana la ilaha illallah, shin hanyar Annabi Muhammad ce? Aqulu na'am. Barhama yake sai je muku eh, hanyar manzon Allah ce. Wurdi, wannan wurdin da muke yi, wurdin nan nawa linaili safa'i, ba dan bautan Shehu ake yi ba, Shehu Tijjani, ba dan bautan Shehu Ibrahim ake yi ba, ba dan wani abin duniya ake ba, linaili safa'i, saboda a samu tsarkin zuciya ka sadu da Allah. Ga dalilin da yasa ake wannan wazifan kai Ibn Al-Qasim. Sai Shehu Ibrahim ya ce falmal wuridu illa dhikru lillahi wahdahu. Kai wannan wurdin fa na dariƙa da ake yi ba komai ba ne illa zikirin Allah shi kadai. Ba komai ba ne falmal wuridu, wannan wurdin bai kasance ba illa zikiru, face ambatan Allah lillahi shi kadai, lillahi ga Allah wahdahu shi kadai. Ba a ambatan kowa a cikin wurin ɗariƙar Shehu Tijjani, wallahi sai Allah, wallahi ba ambatan kowa sai Allah. Tusalli, sai kuma ka yi salati azal mukhtari a bisa zaɓaɓɓen Allah. An gane ko? Khairu wara'i, mafi alkhairin halittan Allah, wanda duk duniya ba wata halitta mai kyawun launi irin shi. An fahimta ko? Fama bi zikiru shay'i shaiki, a cikin ɗariƙar Shehu Tijjanin nan, a cikin wurdin nan babu ambaton wani, ba ambatan wani, au zikiru gairihi, ko ambatan wani Shehu Tijjani. Ba ambatan Shehu Tijjani a cikin lazumin safe da lazumin yamma da wazifa da zikirin juma'a, ba ambatan Shehu Ibrahim, ba su ake ambato ba, in ji Barhama Abdul Zati. Au zikiru gairihi, ko ambatan wani babu. Wa ake ambata? Allah, sai kuma ai salati wa manzo Allah. Fama fihi zikiru shay, cikin ɗariƙar Shehu Tijjani ba ambatan wani, cikin lazimi da wazifa ba ambatan wani, ba ambatan Shehu Tijjani, ba ambatan Shehu Ibrahim. Wa ake ambato? Allah, sai kuma salati wa manzon Allah. An fahimta ko? Fauridi, kaga wannan wurdin da nawa da nake yi, in ji Barhamu, sai ya ce lidayil abdi, ga rashin lafiyan kowane irin bawa, ainu da wa'i, asalin magani ne. Wallahi zo ka riƙe istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, duk rashin lafiyar da ke damun ka na zaigul qalbi, na rainul qalbi, na hasadul qalbi, na nifaqul qalbi, in Allah ya so da zaka warke. Duk ciwon na maradul qalbi, duka cutan zuciya, in Allah ya warke daga cutan hasada, maradul hasadi, duk zaka warke. Lida'il abdi, ga ciwon bawa, ainu dawa'i, asalin magani ce. Ruwaidukum, ku dan saurara. La tunkiru an jahalatin, kada ku yi jaha, kada ku yi musu ga wannan dariƙa saboda jahilci. Libagayin, saboda zalunci, wa udwan, da ƙetare iyaka, wa ainu jafa'i, da asalin jafa, da asalin jafa'i, da asalin wauta, kada ku yi haka. Sai shau Allah ya kara masa yadda ya ce faqad balagal hadi, faqad ballagal hadi, Annabi Muhammad ya isar da saƙon Allah. Wa anzir ashiratakal aqrabin, wallahi mun yadda annabi ya isar, ga saƙon ya iso mana. Wa adda amanatan, duk amanan da aka ba Annabi Muhammad, wallahi manzon Allah ya ba da, ya mayar da ita zuwa ga ahliha, addul amanati ila ahliha. Haza hazuhu alhaduna, saboda haka ne suka yo ɓangaren shi, suka yo hanyar shi. An fahimta ko? Alhaduna shiryayyu, shubuhu da ja'i, wanda su ne ainihin tauraru da suke cikin duhu masu haska duhu. An gane ko? Shubuhu taurari duja'i wanda suke haska duhu, kowane irin duhu Haka suke haska shi. Shi yasa saka sai na Abubakar sun biyo bayansa, su sai na Umar sun biyo bayansa, su sai na Usmanu sun biyo bayansa, saboda annabi ya isar da saƙon da Allah ya ce ya isar, Muhammadin Rasulullah. Sai Shehu Ibrahim ya ce wala lamu qadatun, kaga alamomin nan manya-manyan malaman nan qadatun shugabanni ne bi kafi nabiyina, wanda suke koyi, wanda suke nuni da koyi da abu annabi Muhammadu. Ta hanyar bin annabi litaqafu lazi. Sai Shehu Ibrahim ya ce matsayinka da ɗan ɗariƙa, to ka bi wannan da ku bi wannan da ya kafuhu ya bi manzon Allah dunan mira'i, ba tare da wani ainihin ba'a ba, ba tare da wani jayayya ba. In dai aka ce maka mutum ya bi Allah ya bi manzon Allah, to ka bi shi. Me yasa muke bin Shehu? Wallahi saboda Shehu ya bi Allah ya bi manzon Allah, shi yasa muke bin Shehu Ibrahim. In ba haka da mu bi shi ba, ya so manzon Allah da gaske. An fahimta ko? Sawa'un jalilun, wannan mutumin da ya bi Allah daidai ne, wannan mutumin babba ne, dan gidan sarauta ne, dan gidan ilimi ne, dan gidan ɗaukaka ne. An fahimta ko? Au haƙirin, kai ko da wulakantacce ne, in dai ya bi manzo Allah, wannan ba a kula da danginsa sai ya fito daga dangi kaza. A'a, ko da a ce wannan mutumin mai girma ne, in dan gidan sarauta ne a bi shi. Au haƙirin, ko kuma wulakantacce ne, a kaddara cewa mama shi karuwa ce, baban shi barawo ne, kakan shi kaza ne, in dai shi ya bi annabi to ka bi shi. Haka manzo Allah ya faɗa, haka shi Ibrahim ya faɗa. An fahimta ko? Au haƙirun, ko wulakantacce ne, in dai shi ya bi Allah ya bi manzon Allah, fa mala nasiwa qabuhi, ba mu da abin da ya rige mana illa mu bi shi. Daharan, tsawon zamani, sabaha masa'i, za mu bi shi da safe, za mu bi shi da yamma, in dai ya bi Allah. A ya rabba Jibrila, ya ubangijin Jibrilu al-amin, amintaccen Allah, fa sabbitan, ka tabbatar da mu ala sunnatul baida, a bisa sunnan nan fara, ala sunnatul hadi, a bisa sunnan mai shiryarwa shine annabi Muhammadu. Ka shiryar da quluba wala'i, zuciyar duk wanda suka ce almajirai na ne, masu bibiya na, masu jibintar lamari na, masu kaunata. Wala yabtadina Allah, Allah kada ya jarabce mu bizzagi da karkacewa akan addinin Allah, wal hawa da san zuciya, na ishu alal baida, mu rayu akan fara, ita ce sunnan manzon Allah, liyawmil qa'i, har izuwa haɗuwa da Allah. Wala yaku qishruddin, kada ya zama bawon addini, hazza muhibbina, shine rabon masu samu bawon addini. Misali a ɓara gyada a yi amfani da gyaɗan sai a miƙo maka bawon. Allah kar ka sa bawon addini shine rabon mu, mu almajiran Shehu, in ji Shehu. An fahimta ko? Yace balin lubbi lubbin lubbi, ba haka ba, ƙwayan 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 cikin. A ɓara gyaɗa, in an ɓare a ɗauko gyaɗan, in an ɗauko ta a murmushe, to na cikin mai daɗin shine rabon mu, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahada ɗayi, wannan shine mafi tsananin kyauta da muke so Allah kai mana. Saboda haka ya kai da kake da suna ne Alƙasim bin Alƙasim, ƙarya kake yi. Kuma wallahi al'azimu, tafiyar Shehu Ibrahim, tafiyar Shehu Tijjani, tafiya take ta yi. Wazifa ga ta nan a Makka, wazifa ga ta a Madina a masallacin manzon Allah. Farin kyallen da kake cewa in an isa a sa, to gashi an sa, gashi nan ana wazifa da farin kyallen a Madinar manzon Allah, ko ba a hana ba. Kuma gashi an akwai wanda bai san Shehu Tijjani ba ne an ce maka a duniya? Shehu Tijjani gaya maka irin malamin ku ne, irin malamin ku ne nan wanda sai a Najeriya aka san shi, Abubakar Gumi. An gaya maka irin shi ne Shehu Tijjani wanda sai a Najeriya, a Najeriya ma a Sokoto, Kaduna aka san shi? Waye gaya maka? Shehu Tijjani shehun duniya ne. Shehu Tijjani duniya ce, duniya ce. Ɗariƙar dai ga ta kullum gaba take yi, ga ta a Ka'aba, ga ta a masallacin manzo Allah. Farin kyallen dai gashi yau a Madinan manzo Allah, gashi an kewaye kuma ana yi, kuma ba wanda ya hana. Kuma kai ka san cewa duk wanda ya je maka da Madina ya san ba inda zaka zo ku zauna ku biyu face na ukun ku security ne. Ba inda za ku zauna ku biyu na ukun ku security ne. Amma gashi ba a hana ba saboda an san addini muke. Inda ko an san ba addini muke ba, wallahi da an hana mu. Ai suna jin me ake faɗa. Dariƙan nan fa ba komai bace illa istighfari. In an ce wuridin safe, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, shine wuridin safe. Sannan wuridin yamma shi ma ba komai ba ne illa istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Kuma waɗannan adadin manzo Allah ba shi ya faɗa ba, wa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin aksar min 100 marra ko aksar min 70 marra. Annabi ya ce kullun yana istighfari fiye da su 70. Annabi shi ya ba da adadi. In annabi bai ba da adadi ba ma, Shehu Tijjani zai ba da adadi. Kamun Shehu Tijjani ya ba da adadi, Ibn Taymiyyah ya ba da adadi kamun zuwan Shehu Tijjani shekara kusan 700. Shehu Ibn Taymiyyah ya faɗa, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya nakalto a cikin Madarijus Salikina, ya ce man wazaba ala qira'ati ya hayy ya qayyum la ilaha illa man wazaba ala qira'ati ya hayy ya qayyum la ilaha illa anta 40 marratan ahya Allahu biha qalbahu. Duk wanda ya dage abu sa faɗan ya hayy ya qayyum la ilaha illa anta so 40 kowace rana, Min sanati ila al-fajr, daga wannan alfajir ɗin zuwa wannan alfajir ɗin, sai ce ahayallahu qalbahu biha, Allah zai raya zuciyar shi. A ina Ibnu Taymiyya ya samu wannan adadin? A ina ya samu? To kamun Shehu ne ya samu adadi, Ibnu Taymiyya ya riga ya samu adadi. Saboda haka wannan raddi ne zuwa gare ka kai Ibn al-Qasim da kace wai ka awatar da hankalin mutane. Ai a ibada ba zancen wutar da hankalin mutane. Dariƙa gaskiya ce, ga ta nan, wazifa gaskiya ne, gashi nan, gashi Shehu Mansur Imam Kaduna kana kallo, gashi nan, ga su nan suna zaune suna yanzu haka suna garin Madina al-Munawwara. Saboda haka yan wa'annan za mu dakata insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.